Ya
To ai ni ban taɓa gayyatar mace ba tun da ka gane nan. Ban taɓa gayyatar mace a duniya ba tun da Allah ya kawo ni duniya in gayyace ki in ce ki zo guri na. Sai dai by mistake idan kin zo. Yawancin mata fans ɗina in suna so su gani, idan suka zo Kaduna a matsayin sun zo biki ko wani abu da ya shafi ƴan uwansu, sai su yi amfani da wannan damar su ce min gashi mun zo kaza, mun zo biki kaza da kaza, dan Allah muna so mun ganka.
Amma ba kai
To shine idan ina gari zan iya ba da dama.
To amma shi wannan Gidan abokinsa a je a zauna a gidan abokin Adamu Zango, shi wakilinka ne.
Cewa eh to.
Ai abubuwan wanda sai na fito na faɗa saboda tarbiyyar da take tare da mu yan fim. Ka gane, akwai abin da zan iya faɗa a kai tsaye ba rashin kunyar da yake yi. Ka gane? Sai ki abu kaza, ki kaza, ki kaza, ki kaza. Ni Adamu ni ne da haka, in baki haka ba ki kaunata.
Allahu akbar. To ai na kashe wannan irin cases ɗin nan sun fi guda 10 a Kaduna. Na kashe kuɗi dainawa ma ƙarshe ma komawa dainawa ma na yi, daga an faɗa kawai zan ce na bar mutum da Allah, saboda na kashe kuɗi kuma baya magani. Na kashe kuɗi kuma bai magani. Ya ga to me amfani zan ci gaba da kashe kuɗi na? Su waɗannan 'yan matan da suke zuwa ban gayyace su ba, ban san da zaman su ba, ban san su ba. Ya za su riƙa dora min nauyi? Ina wahala wai wajen kare mutunci na, sai in ta kashe kuɗi kuma ba wani aiki ba dainawa ake ba. Kuma na gaji na daina kawai daga kai an mun magana, saboda na farko dai a 'yan matan nan ba ka gane budurwa a wannan zamanin, ballantana matan aure.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Ni kuma idan kana neman abin da na fi gudu, na fi nake roƙon Allah kada ya saka ni a ciki, shine matar aure.
Gaskiya ne.
To ba ka ganewa yanzu kuma in ka ce za ka yi mu'amala da kowace mace dan masoyiyarka ce, to za ka iya neman matan aure Baka sani ba.
Baka sani ba. Tunda
In kana idan ma wai harkar idan harkar ma in harkar banzan ma kenan za ka riƙa yi, to za ka je ka yi da matar aure baka sani ba.
Ban na kuma ma halinka ba ne yawa wannan an riga an sani harkar fim mai an sani gaskiya, alhamdulillah.
A eh, wanda ke tare da ni ya sani, wanda bai sani bai tare da ni bai sani ba. In kuma ya dora min wannan, akwai rana da za mu a baje ta a faifai.
Ranar kin dalancin ji malam Bahaushe. To wallahi yarinyar ma da ke ciki yanzu har da boys din da komai da komai, sai iyanka AI yake hadawa, ka gane, da lambar waya ga zo a rubuta ta saboda jama'a su sani cewa dan damfara ne, matsiyaci ne, dan gidan abun kwari.
Yawwa.
Sai ya ɗauka sai ce Adamu Zango ne, in ya gayyace ki din kin tafi dan wancan karan 15,000 ita Allah ya isa ban yafi ban ɗauka na bayarin yan nan. Wannan karan ko da na kira ka ban samu sai ce to sai ne maka sai ka baya ka daga ɗin nan haka yanzu haka na kira ko Cile ma na ce to eh ake ciki ko sai na ce in tura masa. To kuma tunda aka tura ka ba an aiki bawa garin su ko Cile ma bai duba wasu din ba ma. Baki ɗaya bai ma duba wasu da har yanzu.
Wakila a yana da dan wasu matsaloli a gabansa shi ma na siyasar nan da ake. A wannan 'yan kwanakin gaskiya ba zai samu hankalin shi ma yayi wani abu personal na shi ba. Abin da ya shafi yayansa ne takarar da suke so. Kaga ba zai da kai baka sani ba, amma na sani, so zan iya mai uzuri.
Wallahi. To wallahi yanzu haka ya kulle yarinya a gidan Ado. Ya kulle yarinya a gidan nasa yanzu haka ya fita wai ya tafi ya kulle ta a gidan. Tun ji ake dambarwa ake kokawa da yarinya na kan wai sai ta amince da shi. In ji Adamu Zango. Na ce a'a, Adamu Zango ai ba zai wannan abu. Yana faɗa min wannan sai ya ce ai ta tafi gurin Adamu Zango zai mata alkhairi. Na ce to alkhairi ba za a turo shi ba, kuma Adamu Zango ai ba zai ce ta zo ba tunda ba kiɗa za ta yi masa ba, waƙa za ta yi masa ba, ba fim ba ne ba. Na ce hasali ma na je ina wurin wasa yanzu haka.
To abu na farko dai magana ta gaskiya shine ni ban san shi ba. Ban da alaka da shi. Amma na san akalla akwai kusan mutum biyu zuwa uku a Kaduna da suke yin amfani da irin wannan abin wajen ɓata min suna. Kuma da na yi na kama shi su biyu. Akwai wanda na san wasu sun sani saboda lokacin an sa a media ana dukan wasu yara, ana zane su akan sun ɗauki suna ɗaukan 'yan mata suna ƙwace musu wayoyinsu bayan sun gama lalata da su.
Ayyazu billahi.
Aka kama su da 'yan sanda, aka yi musu bidiyo aka sa a media. So a cikin su din akwai mutum ɗaya wanda har yanzu bai daina ba. Dan shi har prison na kai shi.
Na'am.
A prison na kai shi, an ga an yanke mai hukunci, na manta saboda ba ni ya tsaya akan abun ba, dan ja ne ya tsaya a kai. Kafin a ankara muka ga an sake shi. To da na ga abin na kashe kuɗi na bata lokaci na, kuma ya ga an saki yaron ba tare da izini na ba, ban san ma me ya faru ba. Sai nake zargin cewa barista na da yake da ya tsaya kan kes ɗin, idan ba ba za a saki yaron nan ba tare da an yi contacting ɗin shi ba.
Wannan gaskiya ne.
To ba mamaki shi ne ya ba da daman a saki yaron, ni kuma bai gaya min ba bayan na gama kashe kuɗaɗe na akai.
Subhanallah.
So da wannan abin ya sa ya na ga to yanzu haka kasan mu ta koma. Cin hanci da rashawa da abubuwa da kuɗin ka ne ya su maka amfani, idan aka ga za a samu kuɗi a hannunka sai a yi ta ƙara wa matsala fetur.
Eh.
Ta wannan saboda aka karɓan kuɗi a hannunka, sai na haƙura na daina.
In ka gaza ba da kuɗi.
So irin wannan magana ta gaskiya, ni Yakubu, ni ba na gayyatar mace ta zo guri na ko ina ne.
Gaskiya.
Haka zalika mace ba ta ce min za ta zo in ba ta umarnin cewa ta zo.
Inda mace uwa ce.
Macen da nake iya yadda in haɗu da ita shine wanda ta shigo Kaduna ko Kano wani sabga, ko wanda na je garin su shooting. Cewa an ce mana ka shigo gari kaza.
Ka san da zaman ta kana
da ka zo gari kaza, ya Allah na so mu zo mu gaisa.
In kana da lamba waya kenan, ka da lamba, tana lamba waya, kana da lamba waya ta.
Eh, wannan muna magana da su ido da ido, baki da baki, waya da waya.
Amma ba wai kai tsaya ce mutum ya samu lamba ka a bayan fage ya ce ya ebo jiki ya taho ba kenan.
A'a, ai ni idan ma kina waya da ni baki ma san cewa da ni kike ba, idan ki ya nuna miki ba kar ki yadda da ni din. Ni kaina da nake inda gaskiya ne ma kar ki yadda da ni.
Ko kai din ne ta ganka a fili zahiri.
Yawa, sai kin je WhatsApp na kira ki video call ki tabbatar da cewa da ni kike waya. Saboda kada gobe ma wata ta gani ta je ta kira wani a ta riƙa tunanin cewa ni ne. A'a, ni ina da yadda nake fuskantar da masoyana cewa ni ne. In ba ni ba ne za su gane. So irin waɗannan matan waɗanda ba na gari ma, wallahi azimu na kashe kudade na mai da mata sun fi 50. Kai in ba su kai 100 ba ma.
Inna lillahi.
Daga wanda suka zo daga Kamaru na mai da su da yawa.
Kamaru ma?
Wasu ko ganin su ba na yi ma, ta waya kawai ake magana cewa ga wata ta zo wurin ka yar ƙasa kaza ce, kaza da kaza da kaza. Ni kuma ina aiki sai na yi wajen kwana 20 ko sati 2 ban dawo ba. So ban san ta ba, ban san iyayenta sun san da ta fito ba ko bata fito ba. Kawai zan ce a tambaye ta nawa ta kashe ta zo. In ta faɗa, misali a ce ta kashe 20,000, zan ce to a bata dubu ga 50,000 nan, a bata ta koma. A bata lamba na mu riƙa gaisawa ta waya. Ya fiye mata da a ce ta baro ƙasarsu ta zo guri na.
Wannan gaskiya ne.
Wannan na magana ƙetaren ƙasa kenan, amma a jihohin Najeriya ba wani abu ba ne. Na mai da mata wallahi da yawan gaske, ban haɗu da su ba, ban gansu ba. Wasu ma sun shiga hannun wasu ma, wasu an musu fyaɗe. Kuma abin da nake so ka fahimta fa, wa fa 'yan fim ba ne ke wannan abin.
Ba an fim ba ne ba da mana, wannan ai ba dan fim ba ne.
Ba yaran mu ba ne na 'yan fim suke yin wannan abin, wasu ne can a waje suke samun ake yi lambar sai zama nawa, har a fara kiransa ana cewa na ne kaza, har samu wannan daman su riƙa yi wa 'yan mata irin wannan abu, har da masu sunan kannina.
daban Inna lillahi wa inna
Tun kafin in gane, idan aka kira na aka ce min wasu sun zo ne wai akan wai Kabiru yayi kaza ko Rabiu yayi kaza ko wani yayi kaza. Sai na dawo ina kira kannena ina zagin su ina cin uban su, sannan sai na an tura hoton su yaran sai ba su ba ne, sai in gane cewa ashe su ma an fara ɗaukan sunan su ne ana amfani da kannena ne.
Subhanallah.
So wannan da take cikin wannan yanayi dai yan uwanta ya kamata su shiga abin, saboda ni abu ne da yanzu AI yayi yawa.
Wannan gaskiya.
Na fuskoki da murya. Ko ni da kaina yanzu akwai abin da wani bai yi ba zan iya amfani in yi da shi a AI tunda na iya.
Tun da dai gashi ai biya ake.
Yawwa. So ba so duk ba mamaki yayi amfani da muryata wajen yin magana da ita ko tura mata voice har ita yadda da ni, tunda ba ta taba gani na ba, ya tabbata inda ta yadda da ni ta taba gani na ba za ta shiga wannan matsalar ba.
Ba ta je ba, ba ta je ba, gaskiya ne.
Yawwa, to ba ta taba gani na ba, kawai magana take da iska da wani wanda bata sani ba kuma yake mata acting a matsayin ni, kuma har ya yaudaro ta kuma har ta baro gidansu ta zo.
Ne shi sa da ka gane ko shi dan wannan ta ma da ta gaya masa din ma ya abin din ma shi ya ban mamaki, saboda a matsayin namiji ai da sai ya tsaya ya ce a'a ya za a wani abin har kai tsaye. Shi wannan masoyin naka dan uwan nata ai da sai ya ce a'a ya za a yi wannan abin ya faru, wannan abin kaza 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 kaza, a'a bara in kira Sai da lamba ta, wani ne yake da lamba ta kuma dan uwanta ne.
Kware kuwa. Kware kuwa, da ta gaya masa cewa Adamu Zango ya ce mata wai ta zo, kamata ya ce mata zo idan ubanki kake da kika baki tafi ke mata ce ko ko ba mahara masa ba
shi ne mai kira ni ma ni a matsayina misali kira ni ya Adamu Zangon ne, sai in gaya masa a ce masa eh shi ne ko ba shi ba ne ba.
A ai matsala ba ta faru ba, ba zai ma magana ba tunda ba matsala ba ce.
Haka ya ce min shi ma, wai ai ba matsala bace ba, kaza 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 ta.
Yawwa, ai ba zai gaya maka cewa kanwarsa ta tafi Kaduna don ta ga Adam ba sai da matsalar ta faru yanzu ka sani, inda matsala ta samu kai ma ba ka sani ba.
Na ce ai ba san wani abin naku ba ne. Ni ba sani, ku gaya min za ku je. Ya kuyi ba. Ni kuma wannan wayar Adam ma ni har na manta ni rabin nan wayar. Yace amma tunda abin da ya shafe shi sai tsayin kira ka tukunna, amma ga amma da Allah kai akwai rikodin da suka abin saboda ya zama toyo, ya zama darasi ga al'umma. Zaka ji na sha da a media, saboda da abin da ya samu dan fim a wurin mu, misali ya same ka, ya samu mai girma Abba El Mustafa, ya samu Ali Nuhu, ya samu Sannanja da Yakubu Muhammad, ko a cikin matan mu to ya samu Yakubu Producer. Ka gane? Ya samu Yakubu Gwammaja. Wannan zan saka wannan abin a social media saboda ya zama darasi gurin wasu matan masu zuwa, dan har yanzu din zuwan ka gane?
To sai dai ka saka din, amma ba wani darasi da zai zama, tunda na yi magana a media baki da baki, bidiyo ba murya ba. Na yi magana da yan jarida akan irin wannan abubuwan ya fi su a ƙirga.
To ai akwai yan human rights kuma, yalla bai, kuma ai akwai yan human rights dan uwa, ka gane, wanda in sun ji abu za su yi ɗaukar menene impersonation da yake yi wannan mutumin, me yake kawaye mai gidansa a garin nan ko wannan baki ɗaya, wa yake daure masa gindi, ka gane?
Ba wasu masu gida wallahi, yan iskan yara ne kawai mazinata, waɗanda kawai suka ɗauki kawai duk macen da ta zo gurin take son ɗan fim kawai zina yake yi da ita, iskanci yake da ita, kawai su ma bari su yi amfani da wannan damar su yi lalata da su, in suka ki yadda su yi musu fyaɗe.
Wannan yadda jarumi Adam A. Zango ya shiga damuwa ne bayan da ya gane cewa akwai mutane da yawa da suke amfani da sunan shi suna damfarar 'yan mata, kuma suna yi musu abin da bai kamata ba. Wasu ma in ta kama har fyaɗe ake musu, sannan kuma a yi musu sata kamar yadda muka ji a wannan bidiyon. To don haka wannan ya zama izina ga 'yan matanmu, sannan muna roƙon Allah ya ƙara kiyaye martabar jarumi Adam A. Zango, duba da yadda abubuwa suke taimai karo a ƙwaƙwalwarsa.